Maganar aƙida ne, ba za mu bari ba, ba za mu daina ba. Duk wanda ka ga ba mai magana akan aƙidarsa ba fasida, sai dai wallahi in karatu bai zo kanta ba. Amma wallahi sai mun yi. Yawwa, wannan ita ce magana. In kana maganan za a yi tashin hankali ko za a yi rigima, mu da ma ba baki ba ne a nan unguwa. Yadda kake jin ɗan gari ne kai haifaffe, mu ma a nan aka haife mu. Yawa. Kuma duk yadda mutum yake jin cewa yana da zafin kai ko wata rigima, ba sai an faɗa maka ba, ka je ka binciki tarihin kowa, kowa ya san kowa. Shikenan, ka je ka yi bayanin aƙidar ka nan, in muna yi ba mu ce sai ka zo ba. Ko kuwa kamar yadda kai ma in kana yi a masallacin ka ba zuwa muke yi ba. To baka isa ba kuma inda muke da iko mu zo za mu bayani akan wata aƙida, mu ce aƙidar ba daidai ba ne, ga dalilan mu na ba daidai ba ne. Saboda renin hankali ka taso daga wani guri ka zo inda muke karatu, ka ce wai ana zagin malaman ku ko ana zagin iyayen ku ko shehunan ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za a zauna lafiya ba, za a yi rigima. Duk wannan an yi su. Muka zo aka gama wayancin rigingimin nasu, wancan masallacin na gidan Zuntu, aka zo lokacin wani famanin sakatare shi ke jagorantar Beru, Malam Musa na ‘yan gwari, wanda da ake ce masa Izala zafi zafi, kun sani, ya zo yana karatu a masallacin. Su mutanen gidan sun ɗauka cewa Malam Musa Ahlus sunna ne. Tun daga guguwar Shi'a ta farko, Muslim Brothers, daga nan sai zamantu ya bi tafiyar Shi'a. Amma mu tun a lokacin mun sani, don muna zuwa mu je mu tattauna da shi, mun san cewa yana da aƙidar shi, amma jama'a mutanen gari ba su sani ba. Akwai ranar da muka je da rediyo, wani kawai yanzu da social media ta bayyana, yanzu yaran da galibi suke rigima a harkar social media yanzu, na rantse da Allah, da zamanin da ake sai da kaset ɗin rediyo ne, wallahi ba wanda zai cire kuɗin shi sai kaset ɗin su ya saurara. Mu ba social media ta sa aka san mu ba, mu dama sanannu ne tun kafin bayyanarwa. Akwai wanda su kuma yanzu sai da social media ne ta zo sana ake sanin su. Saboda haka wasu yaran da kake ganin su yanzu, shekarun da na fara da'awa, in ka cire shekarun, abin da zai ragu a cikin shekarun su wala bai da yawa. Saboda haka wani ya ɗauka cewa ko yanzu aka fara gwagwarmayar nan, kai ka sani tun da rediyo na kaset da muka je za a yi muƙabala da shi a tattauna, ya ƙi fitowa. To da aka zo ran da ya mutu kawai shi kenan, ana so an zo za an tare za a mai sallah, shi ya rubuta wasiya cewa in ya mutu Zakzaky zai mai sallah. Kawai sai aka ga Zakzaky ya zo, shikenan sai maganan shi an ci sai ta bayyana. Aka zo masu gida suka ce suna buƙatar masallacinsu. Da suka ce suna buƙatar masallacinsu, 'yan Shi'a suka ce ba za su tashi ba. Rigi-rigi aka ɗauki rigima har ma'aikatar addini aka kai. Wanda muna faɗa wallahi na daga cikin kurakuran da gwamnati ke yi, wanda yake kawo fitina da rashin zaman lafiya. Duk lokacin da wannan waya ga mai ita, wani ya ɗauki wayar wani aka tafi wajen hukuma, ba aikinta ba ne ta karɓi wayar wanda ba tashi bace ta mayar ma da waya wayar shi. Sai ya ce a abin da ya kamata kai, duk da ya tabbata wayan nan ba tashi ba ne, to kai riƙe nan, shi ma ya riƙe dan a ci gaba da ja haka. Ya za a zauna lafiya? To sai aka zo wai ma'aikatar addini sai ta yi hukunci, wai su su ci gaba da karatu a gurin, mu kuma mu ci gaba da yin sallah a gurin. Haka fa aka yi fa. Mun zo muna yin tafsiri a nan gurin, wai sai ga wayannan ƴan Shi'an suna zuwa mana nan masallacin da daddare saurara karatu da makamai. To duk wanda ya zo wajen karatu da makami, ai ka san ba karatu zo yi ba ko? Ga abin da muka ga an wa Malam Musa Sahabi a Zaria na ta'addancin da suka mai, kuma kawai wani wai saboda ni ne shugaban zaman lafiya na duk duniya da kewayenta ma gabaki ɗaya, sai ka zo gurin karatu na ina kallon ka da makami, ka zo ka zauna ka tashi in zira ma ido. Daga nan ne kawai ne fatawa, nace duk wanda kuka kama shi da makami ya zo wajen karatu, billahi allazi la ilaha illa wa, kakku jira wai akai ma hukuma, ku hukunta shi tukunna, duk abin da zai biyo baya daɗe bai biyo baya. Wasu da muka fara rigiman nan da su suka tsorata suka gudu, su ne kuma suka je suna zagi wai na ya zama ɗan caji na ya hamasa. Na ce to ka bari kai da ba ɗan nan muka zo ga rigiman masallacin Tireta, haka muka zo aka yi ta. So wanda bai san ababen da suka faru ba, ba zai isa ne ba. Kuma har gobe haka nake, ni ba zan takari kowa ba, amma kada wani ya zo ya takare ma inda muke. Shikenan kawai sai a zauna lafiya.